Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sara da Sassaƙa, kashi na 26. Kabir kuwa suna zaune da su Sadiq a main falonsa, yayin da Jiniyo ke maƙale a gefensa, ya ji shigowar message. Da kamar ba zai duba ba, yana duba sai ya ga text ɗin Limat ne, ƙanwar Zuhura, tana ce masa Zuhura tana kwance tun safe ba ta da lafiya, sai suma take. Sun kai ta asibiti, yanzu haka tana asibitin Nasarawa, rai a hannun Allah. Allah sarki, tsakanin mace da miji sai Allah. Take Kabir ya gigice ya tashi a firgice yana ƙoƙarin fita. Sadiq ne ya ce, "Bawan Allah, ina za ka? Kana ganin time ɗin dinner ya yi." "Ba shi ba ne a gabana yanzu, Zuhura tana can asibiti babu lafiya. Wajenta zan je, ni na fasa dinner ɗin, kai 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 kawai." Kallon shi Sadiq ke yi baki buɗe, haka Kabir ya fice ya yi wajen Zuhura. Tana kwance kuma a gadon asibiti sai faman rawar ɗari take, da alamu zazzaɓi ne ke damunta, amma likitoci sun ce har da damuwa yake damunta. Kabir ya yi mamakin yadda ya ga Zuhura ta rame ta yi baƙi lokaci kaɗan. Buɗe idonta Zuhura ta yi da ƙyar tana cewa, "Ina son zan yi magana da Kabir." Ficewa su Limat suka yi da Umma suka bar su su biyu cikin ɗakin. A hankali Zuhura ke roƙo Kabir akan ya yafe mata, ya mai da ita gidanta. Sosai Kabir ya tausaya mata, sai dai ko da zai mai da Zuhura gidanta ba yanzu ba, sai ta ƙara hankali tukunna. Kallon ta yi tare da cewa, "Na ji, zan yi tunani tukunna kafin na yanke shawara." Kabir shi ne ya biya komai na maganin Zuhura, bai bar asibitin ba sai wajen 11 na dare. Wajen dinner kuwa Sadiq ne ya ajiye Khalid a madadin Kabir tare da ba waɗanda suka zo dinner haƙuri na rashin ganin Kabir sakamakon kiran gaggawa da aka masa wajen aiki, ya musu ƙarya da haka. Ita kanta Nasirin a haka ta ɗauka domin ba ta san wajen matarsa ya je ba. Haka aka yi dinner aka watse ba tare da ya musu daɗi ba. Shi kuwa Kabir tun komawarsa gida ya ji a ransa bai yi wa Nasirin daidai ba, ya san ba za ta ji daɗi ba na rashin ganinsa a wajen dinner. Kiran Sadiq ya yi a waya. Bayan Sadiq ya ɗaga ne Kabir ke tambayarsa ya suka yi. Wanke sa Sadiq ya tas tare da sanar da shi ƙaryar da ya sa shi ya yi wa mutane. Dariya Kabir ya yi tare da cewa, "Ka kyauta ai, wallahi ji nake kamar ban kyauta mata ba." Dariya Sadiq ya ce, Akan za ka ji hakan bayan ka ce baka akan me za ka ji hakan bayan ka ce baka aure ta don ka zauna da ita ba, tunda ka ce sakinta za ka yi?" Dariya Kabir ya yi tare da cewa, "Ba Sadiq, wani mai hankali ne zai yi gangancin rabuwa da Nasirin a matsayin matar da zai zauna da ita? A gaskiya yanda take nake ji yanzu a cikin zuciyata, aurena da Nasirin mutuka raba ne, wato takalmin kaza." Dariya sosai Sadiq ya yi sannan ya ce, "Dama ai kallon ka kawai nake, na san duk sanda yarinyar nan ta shigo gari ba za ka iya rabuwa da ita ba." Dariya shi ma Sadiq ɗin ya yi tare da cewa, "Yau na ji rashin kunya wajen Sadiq, surukar taka kake kira da yarinya? Lallai Sadiq baka da kunya. To wallahi daga yau ka fara girmama mu, domin yanzu mu yayyinka ne." Ya ƙarasa maganar cikin zolaya. Dariya Sadiq ya yi tare da cewa, "Lallai ashe ba za a girmama ku ba. Yauwa sorry, ban tambaye ka jikin matar taka Zora ba." Sadiq, Zora ba ta da lafiya sosai gaskiya, duk ta fita hayyacinta. Tana cikin damuwar rashi na da kusa da ita. Ni kaina ban ji daɗin yadda na ga Zora ta koma ba. Ajiyar zuciya Sadiq ya yi tare da cewa, "To sai ka mai da ita kawai tunda kana son matarka, amma sai dai gaskiya ina tunanin zaman Zora da Nasirin gida ɗaya akwai matsala gaskiya, domin kuwa Zora ba ta da mutunci." A Sadiq, ba waje ɗaya za su zauna ba, ai kowa da part ɗinta. Ɗazu ma suka gama shirya part ɗin nata, duk da ban shiga na duba ba, amma dai gaskiya ko da zan dawo da Zora ba yanzu ba, dole sai ta yi hankali ta san meye rayuwa. Ya kuma zaman cikinta yake, yanda ko da ta dawo ba za ta ɗaga min hankali a gidan ba. Haka ma daidai ne, don gaskiya Zora sai a hankali, Allah dai ya ganar da ita gaskiya ya shirye ta.
Amin. Sadiq, ina amarya Nabiya? Yana so ganin rawar kanka wajen dinner, ai saboda kai sabon shiga ne ɓarawo da sallama. Dariya Sadiq ya sannan ya ce, ina kuwa za ka gani tun da ka gudu wajen uwar gida sarautar mata, ni ka ga bari na gudu sai da safe. Murmushi Kabir ya tare da cewa, Allah ya tashe mu lafiya angon Nabiya. Nasirin kuwa suna zaune da Indo suna hira, kowa ya yi bacci ya bar su. Kallon Nasirin Indo ta tare da cewa, kin ga abin da nake gaya miki ko, cewa Allah ba zai bar ki cikin kunci ba, wata rana sai labari. To gashi yanzu wahalar da mama ke baki ta zamo tarihi. Nasirin, ki riƙe baƙo bisa amana domin ya taimaki rayuwarki. Ki yi wa iyayensa biyayya kamar su ne suka haife ki. Ki so ɗansa tamkar ɗan da za ki haifa, ki girmama uwar gidansa daidai misali, kar ki raina ta, sai dai idan kin ga ita ce ta raina kanta. Na san ke mai haƙuri ce, ki ƙara a kan wanda yake da shi, tabbas za ki zama abin alfahari a idon kowa. Cikowa idon Nasirin ya dawo ita kamo hannun Indo ta ce, ke ƙawa ce ta gari Indo, tabbas da duka ƙawaye haka suke, da rayuwar aurenmu ba za ta samu tangarɗa ba. Ƙawaye da yawa su ne suke taimakawa wajen tarwatsa auren ƙawayensu, sai gashi yanzu Indo ke ce kika bani shawarar yadda zan zauna cikin gidan aurena cikin farin ciki. Tabbas ke ƙawa ce ta gari wacce zan yi alfahari da ke a cikin rayuwata. Tabbas kin ba da gudunmawa a cikin rayuwata, ba zan taɓa manta da ke ba, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Murmushi Indo ta yi tare da cewa, amin, ya kamata mu kwanta, kin ga dare ya yi. Kwanciya suka yi amma ita Nasirin bacci bai ɗauke ta da wuri ba. Washe gari da safe mamma da kanta ta shiga ɗakin ɗauke da ƙaramin kula a hannunta da kuma wani ƙaramin jug. Kusa da Nasirin ta zauna yayin da Nasirin ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin kunyar mama ta gaishe ta. Su Indo ma gaishe ta suka yi. Ɗago kanta mama ta yi tare da cewa, Nasirin, ya kamata ki daina jin kunyata domin ni uwa ce a wajenki ba surika ba. Ki ɗago kanki ki kalle ni. Ɗago kanta Nasirin ta yi cikin jin kunyar mama. Murmushi mama ta yi tare da miƙa mata kula tare da cewa, maza cinye yanzu ki bani kwana, kar ki tauna ƙashi, naman kawai za ki ci, ina zaune a nan. Karɓa Nasirin ta yi tare da ƙarewa naman kallo wanda ya sha garin magani. A hankali Nasirin ke cin naman duk da bata san maganin miye ba. Sai da ta ci ya kusan rabi sannan ta ajiye. Miƙa mata jug ɗin mama ta yi ta ce, sha. Da ƙyar Nasirin ke iya haɗiye ruwan cikin jug ɗin mai shegen baurin tsiya sannan ta miƙo wa mama jug ɗin. Karɓa mama ta yi tana cewa, yauwa 'yar albarka, bari a turo muku breakfast naku ko. Kallon Inna Asabe ta yi ta ce, Inna Asabe, ko za ki taimaka mu je ki karya cikin ɗakina? Dariya Inna Asabe ta yi cikin jinjinawa karamci irin na mama tare da tashi ta ce, mu je to. Da misalin ƙarfe 1 na azahar mama ta sa Idi direba ya ɗauke su Inna Asabe ya kai su ɗakin Nasirin, kasancewar da lasar za su koma ƙauyensu. Ita kuwa Nasirin sai dare Kabir zai zo ya tafi da ita, sai sun jira Daddy. Ta ce daga nan ya shige da su gidan hajiyar su Sadiq su ga ɗakin Nabiya, za kuma ta ƙara haɗa su da wasu 'yan garinsu. Nasirin ɗin su je su ga ɗakinta. Haka kuwa aka yi, direba gidan ya kai su tare da karɓar key wajen John suka yi part ɗin Nasirin wanda yake a jere da na Zuhura. Wow, tabarakallah, masha Allah, ɗakin Nasirin ya yi mugun haɗuwa, komai na falon baƙi da fari ne, hatta labulayen ɗakin, babu abin more rayuwar da babu a ciki, sai kuma cikin main falo ɗin. Pink and white ya yi kyau sosai cikin ɗakin nata, haka ma kicin ɗinta shi kuma komai green ne. Gaskiya gidan Nasirin ya haɗu babu laifi, 'yan ƙauye sun sha ƙauyanci tare da shafe-shafe da kalle-kalle kafin aka yi gidan Hajiya da su. Cikin mutunci da girmamawa Hajiya ta karɓe su tare da musu iso zuwa ɗakin da Nabiya take. Tana zaune tsakiyar falo ita da su Kadi da ƙawayen Kadi sai shewarsu suke.
Kasancewar Nabiya babu baƙonta a cikin gidan, kowa kallon ɗan uwa take masa. Sun ɗan jima cikin gidan kafin Hajiya ta sa aka kai su Federal Low Cost inda Sadiq ya yi gininsa, inda kuma Hajiya ta mata setting ɗin komai. Ita ma Nabiya nata ɗakin ya yi kyau babu laifi, duk da bai kai ɗakin Nasirin tsaruwa ba. Ita kuwa nata ɗakin komai ash colour ne har cikin uwar ɗakin zuwa kicin don komai ash. Daga nan gidan su Kabir aka dawo da su. Ƙarfe 4 daidai Kabir ya zo gidan nasu tare da motocin abokanansa wanda da su za a kai jama'ar ƙauyen. Har cikin falon su ya shiga yayin da abokanansa ke ta faman tsokanarsa. Ɗakin mama ya shiga ya samu suna zaune ita da Anti Kubura ƙanwar mama. Gaishe da su ya yi, Anti Kubura ce ta ce, "Zo ka samu waje ka zauna, a nan daman neman ka nake." Zama gefenta Kabir yana dariya. "Kaga Kabir, faɗa nake so na maka akan aurenka na farko da kuma auren da kai yanzu." Ya ce, "Ina jin ki antina." "Kabir, ka dawo da matarka Zora ko don albarkacin ɗanta, duk da na san halin Zora ba ta da kirki, amma ka yi haƙuri ka dawo da ita ko don albarkacin dattakon mahaifinta. Kwanakin baya ta zo har gidana, a yanda ta nuna min ta yi nadama sosai. Ita kuma wannan amaryar taka kar ka sake ta biyo bayan Zuhura, ka nuna mata muhimmancin iyayenka saboda kar ta raina maka su kamar yadda Zuhura ta raina su. Abin da nake son sanar da kai kenan." Murmushi Kabir ya yi tare da cewa, "Insha Allah Anti Nasirin ba ta daga cikin matan da za ta raina na gaba da ita ma, bare kuma iyayen mijinta. Ina da wannan tabbacin a raina." Mama ce ta ce, "Tabbas ni ma ina da wannan tabbacin a kan Nasirin. Allah dai ya ba ku zaman lafiya. Dadinku ya ce ka zo ƙarfe 8 na dare ka tafi da matarka, amma ya ce ko bai samu dawowa da wuri ba ka jira shi." Da to Kabir ya amsa sannan ya ce, "Mama, idan muna waje muna jiran su saboda na karɓi motar su a bas ne." "Ok, ina ga sun ma shirya, bari a musu magana." Nasirin tana kuka 'yan uwanta suka tafi suka bar ta. Kabir kuɗi ya ba su cash 200,000 ya ce su yi tsaraba. Sun ji daɗi sosai yanda Kabir da iyayensa suka musu mutunci, haka suka tafi cikin son barka. Da daddare misalin ƙarfe 8 Kabir ya shigo cikin gidan nasa, a falo ya zauna kasancewar ya samu mama da Anti Kubura a falon. Tashi mama ta yi ta je kiran Daddy yayin da Anti Kubura ta shiga fito da Nasirin. Kanta a ƙasa ta shigo cikin falon tare da zama a ƙasa, gaishe da Daddy ta yi kanta sunkuye ya amsa, sannan ne Daddy ya gyaran murya ya fara magana kamar haka. "Alhamdulillah Kabir, yau dai gashi Allah ya ƙara ɗaura maka wani kiwon a kanka, ya azurta ka da ƙara aure a karo na biyu. To ina son na sanar da kai cewa hadisi ne guda da yake cewa dukkan ku masu kiwo ne kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Matarka, 'ya'yanka su ma kiwo ne a wajenka, don haka sai ka yi da gaske wajen kula da iyalanka. Kabir, ka zama mai adalci tsakanin matanka, kar soyayyar ɗaya daga cikinsu ya rinjaye ka ka cuci ɗaya. Idan har ka kasance daga cikin masu rashin adalci tsakanin matanka, to tabbas za ka tashi ranar gobe kiyama da ɓarin jiki ɗaya a shanye. Sannan ina mai umartar ka da a cikin watan nan ka dawo da matarka Zuhura domin darajar mahaifinta. Ya zo har gida ya same ni kan maganar, na kuma amsa masa da cewa za ka dawo da ita." "Insha Allah Daddy, zan dawo da ita, duk da bana jin daɗin zama da Zuhura, amma zan dawo da ita saboda albarkacin ku. Amma wallahi Daddy ban yi niyyar dawo da Zuhura nan kusa ba. Na so sai ta shekara 2 a gidansu, amma tunda kun yi magana zan dawo da ita. Kuma insha Allah zan zamo mai adalci tsakanin su insha Allah." "Yauwa, Allah ya maka albarka." Kallon Nasirin Daddy ya yi tare da cewa, "'Yata, na dawo gare ki. Ina son ki kasance mai biyayya ga mijinki, kar ki yadda wani ƙaramin abu ya shiga tsakanin farin cikinku. Ki jure kowane irin abu domin farin cikin ku, ki zamo mai riƙe sirrin mijinki. Ki kasance mace mai tsafta tare da iya girki. Ki so 'yan uwansa kamar yadda za ki so naki. Ki kasance mai haƙuri da duk wanda kike zaune waje ɗaya da shi. Idan kika yi haka, Tabbas kin dace a rayuwarki. Ya za kuma ki samu mafi soyuwa a zuciyar mijinki. Ba miki wannan nasihar a matsayin sarki ba, na miki ne a matsayin uba. Godiya sosai Nasirin ta yau Daddy, kuma nasihar sa ta shiga jikinsa sosai. Ita ma mamma sosai ta musu nasiha, ita da Hajiya Kubura. Sannan Kabir ya ɗauki matarsa suka tafi. A hanyar Kabir ya tsaya ya sayi kazarsa da ɗan drinks. Wayyo Allah ban su. Faɗin Nasirin Kabir ya wuce da ita da red ɗakin da ya kasance shine bedroom ɗinta suka shiga. Nasirin binciken ɗakin take da kallo, domin kuwa ɗakin ya mata kyau sosai. Bayan sun zauna ne Kabir ya umarci Nasirin ta yi alwala su yi sallar nafila raka'a biyu. Hakan ce kuwa ta kasance, alwala Nasirin ta ɗauro, sannan shi ma Kabir ya shiga ya ɗauro nasa alwalar. Bayan sun yi sallar ne Kabir ya kama goshin Nasirin tare da jero addu'o'i sosai ya yi addu'a, sannan ya saki goshin nata. Tambayoyi Kabir ya yi wa Nasirin game da fiƙihu, alhamdulillah duka Nasirin ta amsa masa tambayoyinsa. Shi kansa Kabir yana mamakin sanin addini irin na Nasirin wacce ta fito cikin ƙauye, kuma ƙauyen marigar Fulani. Ledar kazar ya jawo tare da ɗauko filet ya juye, bismillah ya ce wa Nasirin, sun kuyar da kanta ƙasa Nasirin ta yi tare da cewa, "Na ƙoshi." Murmushi Kabir ya domin kuwa ya san ba wani ƙoshi da ta yi, kawai fulako ne irin na Fulani, domin kuwa ba za ta sake ta ci abinci a cikin gidan nasu ba. "Kin ga Nasirin, ki ci kazar nan, kar ki kwana da yunwa, domin kuwa na san ba ki ci wani abinci a gida ba." Kin ci Nasirin ta yi, sai da Kabir ya matsa mata tukunna ta ci kaɗan wacce ba ta wuce cinya ɗaya ba. Drinks ɗin ma kurɓa ta yi ta ture filet ɗin gefe, alamun ya ishe ta. Murmushi Kabir ya ganin yadda Nasirin take takure da shi, tashi ya yi tare da buɗe wardrobe ɗinta ya ɗauko mata wasu arnan sleeping dress waɗanda su ba da su da babu duk ɗaya suke, ajiye mata tare da cewa ta je ta yi wanka ta sa su a jikinta, shi zai koma ɗakinsa. Bayan fitar Kabir ɗin ne Nasirin ta ɗaga rigar baccin tare da juya su tana tunanin yadda za ta fara saka su a jikinta. Ita gani take ba za ta iya sa su a jikinta ba. Domin kuwa da kunya ta sa waɗannan kayan, sai kuma ta yi tunanin nasihar Aminta da take cewa, "Nasirin, ki wa mijinki biyayya, duk abin da ya sa ki yi masa muddin bai saɓa wa shari'a ba. Domin kuwa aljannarki tana ƙarƙashin ƙafarsa, bijire masa masifa ne gare ki." Jikinta ne ya yi sanyi, sannan ta ɗauki kayan ta toilet da su. Brush Nasirin ta fara, sannan ta ɗaura wanka. Tsame jikinta ta yi da towel, sannan ta saka kayan tare da saka ƙaton hijabi. Ta fito, mirror ta nufa ta mulke jikinta da mai tare da ɗaukar humra wanda Hajiya ce ta yi mata. Ta mulke duka lungu da saƙo na jikinta da shi. Wani ƙaramin turare ta ɗauko wanda shi ma Hajiya ce ta bata na shafawa. Mai bala'in ƙamshi, shi ma ta shafa mai ƙamshi, shi kanshi ɗakin ya ɗauka bare ma kuma jikinta. Mai da hijabin ta jikinta sannan ta kwanta bisa gadonta tare da duƙunƙunewa cikin hijab ɗin. Sai kuma ta tafi tunanin duniya tare da tariyo rayuwarta ta baya. Haka bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Shi kuwa Kabir bayan ya gama shirin baccinsa ne ya jawo system ɗin shi ya buɗe, ya jima sosai a kan system ɗin kafin ya sauka. Agogon bangon da ke manne a cikin ɗakin ya ɗaga ya duba, 11:05. Zuhura ce ta faɗo masa cikin ransa. Haka kawai ya tsinci kansa da son kiranta ya ji yanayin jikinta. Ringing ɗaya kuwa Zuhura ta ɗauka kamar wacce take jira ya kira, tana ɗagawa kawai sai ta fashe masa da kuka. Runtse idonsa Kabiru ya yi don baya son jin kukan mace a rayuwarsa, musamman ma a ce macen da take da gurbi cikin zuciyarsa. "Please Zuhura, da Allah ki bar kukan nan, kin san dai ba na son jin kukan ki ko?" Cikin kukan Zuhura ta ce, "Abban Jiniyo, dole na yi saboda ba ka so na yanzu, ka mai da hankalinka a kan matar da ka aura, ka manta ni cikin rayuwarka." Murmushi Kabir ya yi, gano kishi ne cike fal yake damun Zuhura, sarkin kishi.
Kin dai san cewa maganar bana son ki bai taso ba Zuhura, ke kanki shaida ce akan irin soyayyar da nake miki, sai dai halinki ne bana so. Zuhura, sam halinki bai da kyau. Dalilin da ya sa ni rabuwa da ke kenan, ko da zan mai da ke gidana Zuhura, dole sai kin sauya halinki. Muddin bai gyara halinki ba Zuhura, dole ne mu rabu, kuma rabuwa ta har abada. Zaɓi na gare ki, ko ki gyara halinki ku zauna lafiya da abokiyar zamanki, ko kuma ki ƙi sauya halinki mu rabu, rabuwa ta har abada. Wannan shi ne gaskiyar lamari, don ba zan iya zama da ke Zuhura kina ɗaga min hankali kullum ba, iyayena ba su tsira ba, haka kuma ita ma Nasirin da na aure ta ba ta tsira a wajenki ba, ba zan iya ɗaukar wannan ba. Abban Jiniyo, ko a yanzu na ga darasin rayuwa, na gane kuskurena, na gane cewa idan baka da shi ko iyayenka ma sai ka ga sauyi a tare da su. Abban Jiniyo, a da mahaifiyata tana marmari na saboda ina da shi ina kawo mata, haka mijina yana bata. A yau da aka wayi gari ban da komai, Umma ta juya min baya, kullum tana cikin hararata da kuma haɗa ni da dukkan ayyukan gida saboda kawai ban da shi. A da duk abin da nake aikatawa a gidan mijina ita take sa ni, mahaifina shi ne yake rarrashi na, ko dama can shi ne yake min faɗa a kan na zauna a gidan aurena, haka kuma yanzu shi ne yake min nasiha da rarrashi na. Kabir, na shiryu, zaman lafiya cikin gidanka shi za a yi, ko da kuwa mata uku zan zauna, please Abban Jiniyo, ka dawo da ni gidana. Murmushi Kabir ya yi, haƙiƙa ya ji daɗin yadda Zuhura ta yi sanyi lokaci ɗaya. Allah dai ya sa ba tuban muzuru ta yi ba. Shikenan, babu damuwa, zan zo gidan naku ko zuwa jibi za mu zauna. Za mu tattauna, da yanzu dare ya yi har 12, zan kwanta. Cikin murna da farin ciki Zuhura ta yi sallama da Kabir, domin kuwa yanzu gidanta take son komawa. Ta gaji da wahalar da Umma ke sa ta kullum cikin gidan nan. Tashi Kabir ya tare da nufar ɗakin Nasirin, duk da ya san yanzu ta yi nisa cikin bacci, sai dai zuciyarsa ba za ta iya haƙura da Nasirin ba. Yadda yake lissafo surarta hakan yake jin wani irin feeling na ɗaukarsa. Tura ɗakin ya shiga, sannan ya sa wa ƙofar key, tana kwance da ƙunƙune cikin hijab. Ga bargo kuma ta bar shi a gefe. Murmushi Kabir ya yi tare da kwanciya gefenta yana ƙarewa fuskar ta kallo. Ita kuwa baccinta take yi hankali kwance. A hankali Kabir ke haye hijab ɗin Nasirin ɗin har ya nasarar kawo shi wuyanta. Juyin da Nasirin ta yi shi ne ya ba wa Kabir nasarar cire hijabin gaba ɗaya daga jikinta. Kusan suma Kabir ya yi ganin yadda halittar jikin Nasirin yake, tun daga yatsan ƙafarta yake ƙare mata kallo har zuwa tsakar kanta. Sai da Kabir ya gama ƙare mata kallo, domin kuwa wani irin abu ne ya taso mishi, bare ma kuma an daɗe ba a gamu ba. A taƙaice dai Kabir bai bar Nasirin ta yi baccin nan ba, sai da ya san yadda ya yi ya tashe ta. Nasirin ta ci kuka sosai saboda ta sha wahala a wajen Kabir, amma kuma duk da haka ba yadda ta iya, dole sai da ya mai da ita cikakkiyar mace. Rintsa idonsa Kabir yana jin wani irin sanyi mai daɗi a jikinsa, wani irin nishaɗi yake ji, tabbas sai yanzu ya samu mace daidai da shi, wacce za ta iya ɗaukar buƙatar shi. Ya san Zuhura cikakkiyar mace ce, sai dai har ga Allah yana jin Nasirin ta fi ta. Ko kusa ba, ko ne kusa ba ma nesa ba. Haka kuma ta mai daidai da irin yadda yake so. Buɗe idon sai jin shekar kukan Nasirin ya ƙi ƙarewa, cikin tausayinta ya jawo ta jikinsa. Ya manna ta da ƙirjinsa yana dukan bayanta a hankali alamun rarrashi. Da ƙyar ya samu ta shiru, sannan ya tashi ya shiga toilet. Ruwa mai zafi Kabir ya haɗa wa Nasirin tare da zuba gishiri kaɗan. Dawowa ya ɗaga Nasirin caɗak kamar 'yar bebi ya yi toilet da ita. A ruwan zafin ya ajiye ta, wani irin azaba Nasirin ta ji. Tare da ƙoƙarin tasowa cikin ruwan, riƙe ta Kabir ya yi tare da maida ta cikin ruwan ya ce, "Please baby, ki zauna cikin ruwan nan."
Muddin kina son ki daina jin zafi, idan kuma kin ƙi to wallahi zan ƙara miki. Jin ya ce zai ƙara ya sa Nasirin koma cikin ruwan ta zauna tana cije bakinta. Idonta na rufe ta ce wa Kabir ya fita ya bata waje za ta yi wanka. Murmushi Kabir ya tare da ficewa daga toilet ɗin zuwa ya ɗauko mata wata ƙaramar doguwar riga mara nauyi ya dawo yana ƙoƙarin shiga banɗakin don ya san ba lallai ba ne Nasirin ta iya fitowa ɗaure da towel. Jin motsin shigowar Kabir ya sa Nasirin saurin turo ƙofar tana cewa, "Ni kar ka shigo. Kar ka shigo ka gane min jiki, don Allah ka koma ɗakinka, ni wanka zan yi." Dariya Kabir ya cikin zolaya ya ce, "Haba baby, wani dare ne kuma jemage bai gani ba? Wai ke yanzu jikin naki za ki ɓoye min bayan na gama gane shi yanzu?" Tare da rataye mata rigar jikin marufin ƙofar yana dariya ya ce, "To idan kin gama wankan ga rigarki jikin maƙalin ƙofar." Ita dai Nasirin ba ta tanka mishi ba, sai ma wankan da ta yi. Bayan ta gama wankan ne ta taro da ƙyar take takawa tana cije baki. A haka ta sa hannunta ta ɗauko rigar da Kabir ya ajiye mata. Ta zura a hankali take tafiya cikin dauriya har ta isa ƙofar ɗakin nata. Ta rufe tare da danna key, wai tana tsoron Kabir kar ya dawo ya ƙarasa ta. Juyewa ta yi ta zauna a bakin gado a hankali tana wash, ji ta yi an ɗaura mata hannu bisa cinyarta. Razana ta yi za ta sa ihu Kabir ya kunna wutar ɗakin. Zaro ido Nasirin ta yi ganin Kabir kwance har ya yi wanka ya sauya kayan jikinsa. Tuno abin da ya faru kuma da ta yi tsakaninsu sai ta yi saurin mai da kanta cikin jin kunyarsa. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, bisalam, mu kwana lafiya.